Duk mutumin da ya shiga cikin wani hali mummuna, da zai zauna istighfari 70,000, ko bai samu kuɗi ba, zuciyar shi zai natsa, a zauna lafiya. Saboda haka magani ne, in ji Alkur'ani. Istighfari maganin komi ne. Idan ka rasa, ka yi istighfari. Bala'in ya yawa, a yi istighfari. Idan talauci ya dame ka, ka yi istighfari. Kamar yadda Hassan ɗan sai na Ali, wani mutum ya kawo ƙara wurin shi, ce, "Ya Hassan, garinmu an yi fari, ba ruwa." Sai ce, "Na hore ku ku je istighfari." Wani yana zaune ya riƙe wannan. Sai ga wani ya zo wajen Hassan ɗin ya ce, "Ya Hassan, talauci ya dame ni." Ya ce, "Je ka yi istighfari." Ya je ya ci ga istighfari, ya ce, "Na ji biyu." Sai ɗaya zo ya ce, "Ya Hassan, ya'ya ne na rasa." Ya ce, "Yi istighfari." Sai da suka tafi, sai mutumin ya ce, "Ya Hassan ibn Ali, mutane sun kawo karan abubuwa daban-daban, kowanne ka ce istighfari, istighfari akan abu ɗaya." Sai ya ce, "A'a, ai a littafin Allah na cira, ba ni na faɗa ba. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Ma'ana istighfari sababin saukan ruwan sama ne, sababin ƙarin kuɗi ne. Cewa kasancewa istighfari sababi ne na yawan arziki da samun 'ya'ya. To shine Allah ya ce, wai me yasa ba za ku nutsu ba ne ku gane haka? To haka mu yawaita istighfari. Talauci ya yawa, a yawaita istighfari, a yawaita istighfari don Allah ya kawo mana saukin bala'i, domin zunubinmu ne ya jawo mana haka.